Abubuwan da suka faru cikin awa ɗaya a taƙaice. An harba jerin makamai masu linzami guda uku a jere daga Iran, wanda ya haddasa manyan fashe-fashe a Kiryat da Haifa ta Isra'ila, da kuma wasu manyan fashe-fashe a Jerusalem. Tun da farko an samu gargaɗin ƙararrawa cewa makaman rokoki sun afka a kan mutanen Isra'ila da ke yankunan kudancin Negev, Arava, Dead Sea, Judea, da tsakiya da yammacin Negev. Daga baya, ƙararrawa ta cika birane da dama da ƙara, ciki har da Tel Aviv, Netanya, Ashdod, Ramla, Modi'in Illit, Lod da sauran yankuna na tsakiya, lamarin da ya tilasta kusan mutane miliyan 5.464 shiga ramuka. Rahotanni sun nuna cewa an yi amfani da makaman cluster irin waɗanda ke watsewa zuwa ƙananan bama-bamai, inda aka samu cewa makamin kariya ya yi interception na missile ɗaya. Amma sauran makaman sun afka a yankin Greater Tel Aviv da kusa da cibiyar leƙen asiri ta Glilot. An tabbatar da cewa wasu makamai sun kai hari kai tsaye a Tel Aviv, yayin da aka kai hari a Shomera, Ashkelon da kuma Nahariya, inda aƙalla mutane uku suka ji rauni. Haka kuma, wani roka ya bugi wani gida a yankin Galili. A wasu wurare kuma an ji sautin wata fashewa ba tare da gargaɗi ba, wanda ke nuna akwai matsala a tsarin sanar da makaman Isra'ila dangane da zuwan makamai masu linzami. A lokaci guda, Iran ta sake harba makamai zuwa Dimona da Arad, yayin da sojojin Isra'ila suka tabbatar da kai hare-hare a yankunan kudu. Ƙungiyar Hezbollah ma ta kai hare-haren makamai a jere, da kuma amfani da rokoki da jiragen sama marasa matuƙa a yankin Western Galilee. Har ila yau ana ci gaba da gumurzu mai zafi a kudancin Lebanon. An kuma ci gaba da jin ƙararrawa a yankunan arewa maso yamma na Upper Galilee, ciki har da Ma'alot, Tarshina, Kfar Vradim, Majd al-Krum da Yarka. A yankin gaba ɗaya, an kuma samu fashe-fashe a Jordan, ciki har da harin makami mai linzami a sansanin sojojin sama na Muwaffaq al-Salti. Sannan an ji wasu fashewa a Bahrain, bisa rahotannin cewa Iran na kai hare-hare. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa. Sayyida Khadija Hussaini Dukkuni na karanta daga.